بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، muna ƙara gode wa Allah da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Asmik da ke nan layi mai albarka, wato Bukar Ari, da ke nan Lafiya, jihar Nasarawa, ba don komai face karatunmu na littafin Al'aqida, wanda idan ba a manta ba muna kan imani da ranar lahira, wanda muna cikin abubuwan da ya shafi ranar lahira, wanda kafin imaninka da ranar lahira ta tabbata, kafin imaninka da ranar lahira ya zamanto ta cika, to dole sai ka yi imani da wayannan abubuwa. Wanda cikin wannan abubuwan muna kan kabari, muka yi bayani kan fitintunun kabari, muka jawo hadisai da ke bayani akan fitintunu na kabari, wato na rayuwar barzakh. Mun yi tsokaci game da ni'iman kabari, ni'iman da ake samu a kabari ga mutumin da ya mutu yana mai imani, wa azabe, da kuma azaban kabari ga kafiri ko wanda ya mutu fasiki ko munafiki. Wanda yanzu za mu yi tsokaci game da batun farko, asbabu azabil qabri lil mu'min, sabubban azaban kabari ga mu'mini. A dunkule in ce ga musulmi, wato mu fahimci cewa azaban kabari ba wai sai kafirai da munafikai ba. Kai ma a matsayinka na mumini za ka yi mutuwa da imani. Akwai waɗansu abubuwa da idan ba ka yi takatsantsan da su ba, kai ma sai ka ga wannan azaba ta kabarin ta shafe ka. Malam ya ce, wa min asbabi azabil qabr, yana daga cikin azaban kabari ga mumuni, allati wurida dhikruha fil ahadith, wanda aka ambaci su cikin hadisai. Na farko akwai wato awwalan almashiyu bin namima, yawo ko tafiya da annamimanci. A dunkule mu ce haɗa wuri, kande mai haɗa wuri, wanda da yawanci mata aka fi su ko aka fi sani da haɗa wuri, annamimanci. Shine as-sa'yu bainan nasi Bisababi ifsadi bainan nas ko as-sa'i bil kalam bainan nasi, ya zamanto kana yawo tsakanin mutane da maganganu domin ka haɗa su faɗa. Ka zo wajen wane ka ce, "Ka ji abin da wane ya ce a kanka kuwa?" Ka ga a nan lokacin ransa zai ɓaci, sai ya fara maganganu ko sai ya sake kwashe maganganu sai ya je gaya ma wancan. Haɗa wuri yana iya kasancewa a wuraren ayyuka, tsakanin mai gida da yaron gida, tsakanin darakta da wani da ma'aikata. Kaga wasu ba su da aiki wai domin samun gindin zama. Kagan shugabanka a wurin aiki yana maka abu haka abnormal, ka gagara fahimci me dalili. Shi wanda zai ce wai na yi ne wani gindin zama. Musamman yanzu cikin 'yan siyasan mu, ina ga ya fi trending ma ko a cikin siyasa, haɗa wuri. A zo a ɗauki ƙarya da gaskiya a gaya ɗan siyasa nan a ce ai wane bai san ka, ko a ce ai wane fa yana anti-party. Shi mai da ya faɗa magana shi ya ɓaci, a gaya ma wannan ɗin a ce, ah, wannan fa ya ce wai kai kana anti-party kaza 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 kaza. Wanda ko a Qur'ani Allah ya alawadar da mai yawo da namimanci, haɗa tsakanin mutane biyu faɗa. Hammazin masha'in binamim, manna'il lil khairi mu'tadin athim, utullin ba'd zalika zanim. Kaga Allah ya sa cikin mutanen banza, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhul jannata namam. Duk mutum mai haɗa wuri, ya je wajen wane ya faɗi magana kan wancan, wancan kuma yana faɗa nasa ya kwashe ya gaya ma wancan ya haɗa su faɗa. Manzon sallallahu ya ce ba zai shiga aljanna ba. Duk mai haɗa wuri, mai yawo tsakanin ya ga ya haɗa wani da wani faɗa, ya haɗa shugaba da wani ma'aikaci shi faɗa, ya haɗa tsakanin wani ɗan siyasa da wani ɗan siyasa faɗa, ya haɗa wani da nan damansa faɗa, la yadkhulul janna, ba zai shiga aljanna ba, in za su sallama. Su haka nan shi ma kamar yadda ya zo a hadisi, ba su kawo hadisi ba, shi ma duk mutumin da yake annamimanci, kamar yadda ya zo a cikin lafazin hadisi, zaka mutum zai mutu mumini, amma dalilin annamimanci sai gani ya shiga, saboda ya shiga fitinan kabari, shi ma sai ya gagara amsa tambayoyin kabari, ya sha guduma na Munkarun wa Nakir. Wanda idan ba manta ba, akwai hadisin da maluma sun ringa faɗe shi. Manzo Allah suna wucewa tare da sahabbansa, sai a gani ya tsaya a bakin wasu kabarurruka, ya ɗauki ganye ya sa musu a kai, ya musu addu'a. Kabarurruka guda biyu, sai aka manzo Allah, kamar yadda zuwa wani ruwayan, har ma yana musu kuka, yana musu addu'a. Manzo Allah, me yake faruwa? Gashi na kun ga kuma gashi ka sa musu ganye akan kaburukansu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wani mutane fa mumunai ne, mumunai ne, amma manzo sallan sai ya ga ana musu azaba na kabari. Shine ya zo ya roƙa musu Allah, ya sake ɗauki hannunsa mai albarka, ya ɗauki ganyayyaki ya sanya, albarkacin wani ganyayyakin nan da ya ɗauka hannunsa mai albarka, ko zai sa a sauƙaƙa musu azaban kabarin. Ya ce ɗayansu su biyun nan a kabarin, ɗayansu ya kasance mutum ne mai yawo da annamimanci. Shi ya tsane ga mutane biyu suna shiri, sai je ya haɗa su faɗa.
Ɗaya kuma shi kuma kasance idan ya zo fitsari baya suturtawa, wani kuma baya tsarkake kansa daga fitsari. Wani kuma bayani kuma sharhin shi kawai din da samu kawai sai tsaya kawai, ko baki hanya ne kawai sai tsaya tsaye ta kamar zana yi ko eh za a gani da can iya wai ka ga ɗan musulmi ka gan shi a bakin titi ya kunce wando ko ya ja zip ya tsaya yana tsari, motoci suna wuce, mashina suna wuce, kekuna suna wuce, suna kallon sa. Ko a anguwa ya samu wani jikin katanga ya tsaya yana tsari. Gaskiya da wani yana wahala, amma yau da gobe kallon fina-finai irin su Najeriya film, su American da su Indian Hausa, da kuma yadda muke gani su wayannan kiristoci haka suke yi. Ka gan pastor ma, ko pastor sai gan shi da Bible a hannun ran Lahadi zai yi coci. Pastor fa, eh, zai yi coci. In ma mai moto ne ma shaga sai ya birki, sai ga ya birki a moto ko pastor sai sauka, sai ga titi, sai samu wani kwalbati, sai ja zip, sai ya cire ya tsari, sai ja wanda kawai ba tsarki, sai kuma moto. Mabiya kuma na kuma sai a sa nan ko da yaushe na san kowa ma ya shiga yayi. To yanzu a mata kai ce ba wai musulman ba, ba wai su karsocin ba, har musulmai. Sai mutum musulmi da zariya da hulla, kaga wani kaga yayi a zahiri ga mutum kammalalle ko, sai ga kurin ya kama gefe shi ma titi ko inda ya ga an sa fitsari a katanga, jama'a suna wucewa, mata kaga suna ƙetare suna kallon sa, sai ya cire wando, in zariya ne da wando sai ya ja mazargi, kagan shi a tsaye shi ma yana tsari gaba ɗaya cire mu jama'a kishin addini da yin kulawa irin wannan abubuwa. To wallahi shi ma iya cikin abin da yana jin azaban kabari. Za ka mutu kana mummuni, ka mutu sannan ka masha Allah, zakan ka masha Allah, illa ka ji hakin hajji, azumin ka masha Allah, ga ka kuma da kula da addini. Amma kash, yau gani kowane yi kawai kamar sai ka ci gaba da yi kawai, kai ma babu kunya kawai, ka je ka tsaya tsaye. Kuma illansa kuma gaskiya in tsara tsaye fan ba ka ɗauki lokaci wani tsawon lokaci ba, to kana jan wando sauran zai zuba a wannan ka ne. Iya cikin sunnan halittanka in ka san tsaron ka fita gaba ki ɗaya, sai ka nutsu, ka tuɓe wando, ka yi balance, sannan fitsari zai fita baki ɗaya. Amma ka ji ka yi birbiri, ka ja zip, ka sa tsaye nan, to kana sa wando kana ɗora zip, kai ma za ka ji saukansa a cikin wandonka. Duk da ku gane cewa fa wato ba wa ce tsari a tsaye haramun ba ne, ba su don ji abin da yawa. Tsari a tsaye in ba mai ganin ka ba haramun ba ne. Abin da ake magana shine ka yi shi jama'a suna kallon ka. In za ka yi a tsaye to ka tabbatar ba mai kallon ka. Babu laifi in kai gida na zamani ko yanzu ma da akwai wani irin wani kwalba ko dish na yin tsara tsaye ko yawa, ba laifi ba ne ka sa a gidanka. Da akwai wani haka nan da ya zo ya gidan shi, sai shi mai sa irin wannan na tsara tsayen nan. Sai wani yin malaman da ba su yi ba sa research, ha kai ka sa irin wannan abu na tsara tsaye, tsara tsaye fa haramun, haramun wannan, ai Yahudawa suke wannan kaza kaza kaza. Ce malam kai tsoro Allah riƙe dai na jan shi hujjoji, na ja su hujjoji da ya tabbatar da cewa lallai fitsari a tsaye in dai za ka yi ba mai kallon ka ba za mu ba ne. Sharaɗin shi na farko ka yi shi ba mai ganin ka. Na biyu kuma kar ka yi daurin yi ya taɓa ka, domin sai ka shiga cikin wani hadisin ka ga ya ja maka zaman kabari. In dai ka iya tsare wannan ba wanda ya ganka, sannan kuma wurin yin bai fantsamu ya same ka ba, ka ta bayan da yi ka yi tsara tsaye, bai so ka ce bai same ka ba, sai killa dan kai sai ta zuwa kwalbet ko zuwa kwalbati. To balle kuma wai mace, su sai ga wai mace mace, eh, insha Allah dai bai kai ga cewa matan su suna wannan ba, amma na sha ganin matan arna hanya tarakunin kiristi, eh, idan tsarkun ya mutsu da kawai sai ta samu wani gefe kawai Kaga inda ka san kare ke fitsari ko akuya, sai ta daga kafa ɗaya, sai sha abin dole zai dawo zai same ta yi. Aba ai malam, ko jahili ya san cewa ko an halatta fitsari a tsaye, mace wannan ba naki ba ne. Ta yaya za ki fitsari tsaye bai zo ya bata ki ba? Ta yaya? Ko ke su suna fitsarin ba sa tsarki bayi. Wado aka nake ji fa, ko wani ya ce ya ne na sani, aka nake ji, ko aka ba ne, aka nake ji. Kuma wannan kowa sun iya gani, ka gani matan su hanya ka sa tsaye na su wannan, ai wannan ba ɓoye ba ne, muna haɗuwa da su ko she ga su muna haɗu a kasuwa, a moto, a hanya muna gani ko a moto maka gani kana moto ka kawai sai ga wata Cecilia kuna tsaye kan tsari, ko aka ba ne. Kai kurin naka shine kanka na dira ka ce a'udhu billahi, sai ka kaura kanka. Amma ka kalla sai ban kaura kai ba, to kai ma zunubi a kanka. Ruwa zai faru ka idan ka je kanta. To abin da ake so ga musulmi, idan ka je kan ajnabiya, mace ta sha skirt, ko ta sha skirt ko ta sha skin tight, ko skin tight ɗin nan, ta tafiya labe labe labe, irin ka yana dira. In ka suka kuɓuta daga zunubi, kana dira sai ka kawar kanka, sai ka ce a'udhu billahi. Amma kusurin mu sai ga mutum kuma sai ga wasu a kallo ya duba ce alwadar alwadar, to kai ka kwashi zunubi. Ha, kana alwadar kuma kanka kuma yana kai, ka kwashi zunubi. To kaga na farko, duk mutum musulmin da yake anamimanci, yake haɗa wuri, shi ma ba zai kuɓuta daga azaban kabari ba, domin bayan sa baya irin azaban da ake ma wanda ke kabari. Na biyu, kaga sai suka ɗin magana na wani hadisin, adamu tanazzuh min al-bawli, rashin tsarkaka da ɓoye kai idan mutum zai fitsari. Na riga bayanin wannan ko. Na uku, aklu luhumin nasi, da kuma cin nama mutane. Zai ci nama mutane kamar yaya? Allah da kanshi yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada ɗayan ku ya ci naman sashe, kada ɗayan ku ya yi giban ɗan uwansa. Ma za ce me giba? In an ce al-ghiba, cin nama, shine zikruka akhaka bima yakra, shine ka ambaci ɗan uwanka da abin da bai so. Da ce ɗan uwanka na ya ji wannan kalmar fa ransa ya ɓaci, to sunan wannan giba. Mutukan ba magana zaka yi ne ya ji ka yabe shi ya ji daɗi ba, in dai maganar da in ya ji shi ya ɓaci ne, sunan su mene? Giba. Giba kuma Qur'ani ya fasara shi da mene? Cin nama. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Shin ɗan uwanku yana son ya ci naman ɗan uwansa maitan, ɗanye, mushe? Fakarihtumuhu, to ku guji shi, ku nisance shi. Sai sahabbai da suka ji wannan, ka san wannan ai ko itutuni, ka san ba mai daɗi kamar wannan yi a zance. Ka ji ka taɓa ta wani, ka taɓa faɗa labarin shi ba da kyau. Ai wani duk angon nan ba ɗan iska mazinaci kamar shi. Damuwa na fa da wannan kasumin nan fa, ka gan shi girman kai, ina wuce wai mu yake so wai mu fara gace shi, bayan kuma mu ne masu yawa. Girman kai, kaga ya jira shi zai mene, zai bace, ko haka ba ne? Ko ce kai mutumin lalle gurin mutumin gajere ne, gajere ne. Ha, waye da so a haushe gajere? A gajere shi ma na kasu ne, ko ba ka ba ne? Ne da dai aka Allah so halitta wani gajere wani dogo, sanye wa shi na kasu ne. Shi mutum tsaye sai ji shi ma abin iya damunsa. Bare sai illan ba sai in ya hau irin motar, irin karmoto ɗin nan. Sai ga zo sai ga kanshi iya taba sama. In an yan buga wani kana yana ji sai ji kun ya kawo grip kawai da kai kuna ya dawo. Ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba ne? Sai ka ga za ga cikin zalla ga shi zalla shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, shi ne cikakken siffa. Kamar shi ma Annabi Yusuf ba dogo ba, ba gajere ba, daidai dai, daidai dai, ko ba ka ba ne? Sabai suka ce a To kaifa in kana fi akhika ma taqul? To ya idan wannan mutumin halayen shi ne, sai ka zo kai gida ka ce wani mai girman kai ne, wanda kuma ai an san shi mai girman kai na bin shi, ko a wani mazinaci ne, sai kai zance a kansa, to ai wannan halin shi ne. To yaya idan aka faɗi haka nan? Sai wasu ce ai wannan ma shi ne magiba, halin da mutum yake yi ka zo kana ba labarinsa, ai shi ne macin naman. In kuma ya zama to ba halin shi bai ne ka zo ka faɗa, bai zina ka ce yana zina, bai girman kai ka ce yana girman kai, ba shi matsala ka ce yana da matsala, ba mungu ba ne ka ce mishi mungu, ba mai yaudari ba ne ka ce mishi mayaudari, to wannan ma sunan shi menene? Faqadi bahtahu, ka mishi defamation, defamation of mene? Character. Duk shari'a ya riga ya magana ko wannan, ko kotunan boko ma akwai hukuncin shi, ko in mutum ya ma kazafi da baka yi, zaka iya kai karan shi, ƙarshe sa ce ka biya fine, ko sa ka biya tara. To musan duk duniya riga ya yi maganin wannan defamation of character, iya nan a kotunan shari'a kake za a iya biya kaka ya tabbatar lallai ba laka ba ne ya faɗa ya kauce ba shaidu, sai ka biya tara. To wannan ma ya fi girma, in ji manzo Allah, ya ma fi cin naman, ya fi cin naman. Wanda ko Safiya wata rana, ko sorry, na Aisha, ko na Aisha wata rana irin tana magana da manzo Allah kullum, sai ta ambaci Safiya da gajeruwa, kasan ta nan gajeruwa ce. Mazilan ran shi ya ɓace.